Ka ɗaga aurenka ka tsaya daga fara cewa ranar da aka zo aka ɗaura har ƙarshen, ko kwana 3 ko kwana 4 ko kwana nawa kai, ka ɗaga auren ka tsayar da shi, sai ka ɗauko annabi kuma ka ajiye shi, ka kalli abubuwan da kai, ka kalli kuma abin da annabi ya ce a yi, guda nawa ka yi a cikin aurenka, kuma ta ina ka saba masa, guda nawa ka saba wa manzo Allah. Ka auna wannan, za ka gane cewa baka tare da annabi wallahi. Saboda haka wannan abun da ake na pre-wedding, wai kawai mutum ya ɗauki yarinya ya je kawai ya rungume ta idda ya ga dama. Ina jin haka ake ko? Kamar da yadda aka bani labari. Shikenan ku rungumi juna, kuna tsotsan juna ana hoton. Yanzu sai an gaya maka ina matsayinsa? Tambayar ku nake. Ka tambayi uwarka ka ji yadda abun yake. Wallahi ka tambaya. Ka ce mama ni kam dama kuma haka kuka yi ne? Ha, maganar gaskiya ne ai. Ai ga sunan iyayen namu muna kallon su. Ka ga mace shekara 60, shekara 40 ta yi da mijinta za ta rinka ba da labari, ko shekara 50, har yanzu tana nan a gidan. Kai saboda sabon Allah yau kai auren wata 3 kuka saba da matar. Saboda zunubi Allah ba zai ƙyale ka ba wallahi. Amma ga ranka ya daɗe nan, ga sunan waɗannan dattawan, ga sunan duk ku tambaye su. Na rantse da Allah za ka samu daga kan irinsu abin da ya baya ba a samun mutuwar aure. Aure baya mutuwa. Ga kunan ku kuma 'yan gabana a tambaye ku yanzu. Maganar gaskiya ne. A tambaye ku yanzu. Yanzu a cikin kunnan in ba su abu wani ya yi aure 3. Amma babansa aurensa ɗaya. Tun da ka tashi ga uwarka ba a sake ta ba har yanzu tana nan. Kai kuma ka sake mata 2, ka sake 3. Wai ku har yanzu ba ku gane ciwon ku ba ne? Tambayar ku nake, wai har yanzu ba ku gane ciwon ku ba? Ba za ku yi magana ba? Sai kun yi magana ai. Wai har yanzu ba ku gane cutar ku ba ne? Ya aka yi waɗannan duka har yanzu auren su yana nan? Ya aka yi kai kuma naka har yanzu ka kasa shiryawa da matarka? To zunubanka ne. Ibnul Qayyim ya ƙirga abubuwa 47. Yace in kai zunubi sai sun same ka, komin tsiyarka, sai dai wallahi in ka tuba ka daina. Daga cikin su ko matarka Allah ba zai bari ku shirya da ita ba. Zunubi zai hana. Kai ko godiya ko doki da kake hawa wallahi sai ya saba maka. Domin Sufyanu Suri ya hau jakinsa ko dokinsa ya fara tutsu, kawai sai ya sauka ya rabu da shi. Sai ya je nemi ruwa ya alwala, sai ya sallah raka'a guda biyu. Ya ce ya Allah, hadisin da Abubakar ya ruwaito ya ce duk wanda ya sallah raka'a guda biyu ya tuba akan zunubi Allah zai yafe masa. Na yi sallah raka'a guda biyu ina tawassuli ka yafe mun. Zunubi na ne yasa raƙumin nan ya ƙi ya tafi da ni. Ya gama sallah ya roƙi Allah, sai ya kaɗa ragamar raƙumin sai ya durƙusa, sai ya hau kawai sai ya kama tafiyarsa, saboda Allah ya yafe zunubin. Kana wasa ne da zunubi wallahi, ko kuma kuna wasa ne da zunubi. Na rantse da Allah zunubi ko ka tara kuɗi sai ya haramta maka jin daɗin kuɗin, ko ka tara su. In baka yadda da ni baka je ka yi, wallahi zaka gane kuskurenka. Duk abin da yake damun mu yanzu a ƙasar nan zunubi ne. Wallahi shi ya cutar da mu. Duk abin da yake faruwa da tattalin arziki, da rashin zaman lafiya, da talauci, da rashin kwanciyar hankali, da duk abin da ka sani, na rantse muku da Allah, da Allah da za a tuba a yafe, na rantse da Allah amincinsa ya dawo. Ai Allah haka ya faɗa, wala yubaddilannahum min ba'dihim khawfihim amnan, amma ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Zan canza tsoron da suke ciki in dawo musu da aminci. Me yasa ya ba Qurayshawa gori ya ce li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was sayf ki fali abudu rabb hadha albayt allazi at'amahum, wanda ya ba su abinci, wa amanahum, ya amintar da su min khawfin, daga tsoro. Aurenka zunubi, zamanka da matarka zunubi, kasuwancinka zunubi, maganganunka zunubi, harkokinka zunubi, zamanka a kan titi zunubi, ka shiga gidanka zunubi, ko ina fa zunubi. Kuma ku ce wai sai Allah ya kawo zaman lafiya, don me zai kawo? Tsoron ku yake ji? Ku ne da shi ko shi ne da ku? Saboda haka wannan zunubi ne. Duk kuma yaran da suke waɗannan za ka ga yadda auren yake, ba a gamawa lafiya.
Yanzu haka inda za mu tambayi tsofaffin nan, watakila wani zai samu yana da ɗansa, amma ɗan ya haifi ‘ya'ya uku kuma an dawo masa da su sun zama liability a kansa. Zunubin yaron ne yake cutar su, saboda ba kwa bin ƙa'ida. Saboda haka dole za a sha wuya. Wannan haramun ne a fili, ko ba a gaya maka ba, ka san haramun ne. Tun ya je ya riƙe yar mutane ya foto da ita, ko iyaye suna can suna zaune, ai ba daidai ba ne. Ko da haka in za ku gyara ku gyara, shi Allah da gaske yake, in kun gyara zan gyara mu, in ku gyara ba zan gyara ba. Shi ne gaskiyar magana.